Ƙungiyar ECOWAS na adawa da dokokin Musulunci a Najeriya. Ta ne muka iya sanin hakan? Kotun ƙungiyar da kanta ta aika da rubutaccen wasiƙa zuwa ga gwamnatin Najeriya, tana mai buƙatar soke dokokin da suka haramta ɓatanci ga Annabi da ma Musulunci baki ɗaya, musamman na jihar Kano. Suna mai cewa ya saba dokokin 'yancin bil'adama a ƙarshen dokokin Afirka da ma na ƙasa da ƙasa. Kotun ta baiwa gwamnatin Najeriya zaɓuka biyu, ko dai a soke ta ko kuma a sauya mata fasali. Dokokin sun haɗa da doka ta 210 a kundin doka na jihar Kano da doka ta 382 a kundin dokokin shari'a Musulunci na jihar. Wannan mataki dai ya zo ne bayan wani lauyan kare haƙƙin bil'adama mai suna Solomon Okedara ya shigar da ƙara. Yana mai cewa a jihar Kano akan kama mutane a kulle su, azabtar da su, har ma da yanke musu hukuncin kisa, saboda a cewarsa wai sun yi ɓatanci ga Annabi ko suka ga addinin Musulunci. Sai dai gwamnatin Najeriya ta gaya wa kotun cewa ba ta da hurumi a wannan fanni, saboda dokoki ne na matakin jiha bayan matakin tarayya ba. Amma kotun ta ƙi amincewa, tana mai alwashin tilasta yin abin da ta buƙata ta kowace hanya. Hakan da ya samar da wata babbar tambaya a bagen siyasa. Shin wannan batu ne na kare haƙƙin bil'adama kai tsaye, ko kuma matsin lambar ƙasashen yamma akan ƙungiyar ECOWAS? Saboda hakan na zuwa ne lokaci kaɗan bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargin cewa 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi a Najeriya na yi wa Kiristoci kisan gilla, har ma da barazanar ɗaukan matakin soji a kan ƙasar. Wanda hakan ya sa wasu suka yi imanin cewa wannan mataki na kotun ECOWAS na da alaƙa kai tsaye da manufofi da ra'ayoyi na ƙasashen yamma. Domin a yayin da gwamnatin Amurka ke barazanar ɗaukan matakin soja a Najeriya, da kuma kotun ECOWAS da ke buƙatar soke wata doka a ƙasa mai 'yanci kamar Najeriya, mutane na tambayoyi da waswasi a zukatansu. Da haka tambayar anan ita ce, shin kotun ECOWAS na ƙoƙarin kare haƙƙin bil'adama ne a Najeriya, ko kuma akwai wani mai jan linzamin a bayan fage? Domin matakin nata ba kawai dokokin Najeriya ya kalubalanta ba, har da 'yancin ta a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kai. Yanzu dai 'yan ƙasa da sauran mutane a faɗin duniya na kallon yadda al'amuran zai kaya. Za kuma mu zo mu sanar da ku duk halin da ake ciki.